Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To jama'a, yau kuma ga mu mun dawo. Masu gabatar da wannan shiri na Daily Life Issues with Amina and Adama, naku Amina da Adama. Kamar yadda kuka sani har kullum, kun sani Najeriya ce gabanmu, Arewa ce a gabanmu. A wannan makon muna ɗauke ne da wani maudu'i mai ƙayatarwa. Kuna son ku san sunan maudu'in nan? To ku biyo mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa a baya, yau maudu'inmu shine mai taken kula da iyayenmu tsofaffi. Idan na ce iyayenmu tsofaffi, kun san akwai iyaye daban-daban. Ba ina nufin iyaye ba ne waɗanda ke zuwa ofis har yanzu suna tuƙa mota suna wane ne wane ne masu jini a jika, a'a. Iyayenmu tsofaffi dai waɗanda suka tsufa sun yi ritaya, suna nan gida ba su cika zuwa yawo ba, suna nan zaune, Allah ko akwai ɗan wani hawan jini ko wani abu da ke damun su, jiki dai ya yi yaushi. To irin waɗannan iyayen ne nake magana. A sanin mu ne muna kula da iyayenmu, ma'ana idan suka kai wannan lokaci to nauyinsu duk ya ta'allaka a kanmu ne mu 'ya'ya, mu ne za mu dawo mu ɗauki kulawa da su da sauransu, mu ɗan mai da kusa a ce kwatan biki, ba mu ma iya mai da, ba za a ce mai da biki ba, amma da bari amfani da wannan.
Kwatanta dai kawai.
Ɗan kwatanta biki abin da suka yi mana a baya. To a hakan da yawa akwai 'yan kurakuran da muka yi gaskiya. Sai mu ga kamar muna wani burgewa idan mutum ya yi ƙoƙari ya ɗan yi musu ɗan siminti, ɗan filasta inda suke zaune, shi kenan. Ko kuma wani in ya yi ƙoƙari sai ya kawo su a gidan da yake, sai ya ɗan nemi ɗan wuri ya ɗan kallace. Da zaran an ba baba da iya ɗan wurin kwanciya, an saya ɗan shinkafa aje, ko aka yi girki a kai musu, in gari ya waye sai ya je ya ce baba ina kwana, ta ce lafiya lau, iyaye su ce to Allah ya sa albarka, Allah ya menene, Allah ya ƙara buɗi da sauransu. Sai ya fice ya yi wurin a harkokin gabansa. Shi ba shi da dawa ba kuma sai da daddare idan an zo shiga kwana sai ya koma, to baba mu kwana lafiya, to shi kenan, to shi kenan. To mukan ga kamar wannan yayi, gaskiya bai yi ba. Shi yasa muka ce bari mu zo da wannan topic yau. Wannan bai yi ba. A zuwa wani lokaci za mu kawo muku abubuwan da muke magana a kai. To, Malama Adama, kin san a je a gaida baba a bata shinkafa da hura da sauransu, sai a ga kamar duk an ci kurus an gama.
Na'am.
Amma mukan manta cewa mutanen nan su ma mutane ne kamar mu. Mutanen nan suna son annashuwa. Mutanen nan suna son kula. Kin gane? Amma sai a bar su haka nan, wai kin san irin wannan kaɗaita su da ake yi yakan ƙara musu wannan tsufan.
Sosai.
Ya sa su yi losing. In kun lura yawanci sai ku ji uwaye sun ce ni dai na matsu, mutuwa ta nika jira ta ɗauke ni. A kai ne a ruhe ice uku su ɗauke ni. Akasa za ka ji iyaye na faɗa, to ba komi ne ba, yawanci abin da ka jawo nan kaɗaici ne. Kaɗaici da irin treatment, akwai wasu abubuwa da yawa da ba mu considering, sai mu ga kamar su sun riga sun tsufa ba su buƙatar shi, amma su ko ke buƙatar waɗannan. Malama Adama, na san ba za ki rasa abin da za ki ce akan wannan ba.
Na'am.
Na'am.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Wato wannan maudu'in nan namu na wannan mako, idan walla sunan shi kaɗai in na saurara raina yana ƙuna.
Wallahi, saboda kamar yadda kika faɗa, sai ki ga magidanci ya zo, "To, salamu alaikum baba, to baba, za mu wuce wurin aiki. To baba, na zo in sallama da ke, za mu wuce wurin aiki, to sai mun da." Sai ki ji baba na, "To dan albarka, a dawo lafiya."
A dawo lafiya.
Allah shi albarka. Sai ki ga yana ganin duk ya cinye, duk ya burge shi kenan, ya gama ma baba komai. Ba daga nan take ba. Ka zo ka sallami baba da safe, quite alright. Wurin aiki zaka, dole ka je wurin aiki. Baka da wani lokaci da zaka tsaya. Wannan yayi. Idan ka dawo, ka zo, "Baba, an wuni lafiya? To baba, mu kwana lafiya, sai da safe." Sai ka je ka tare da kai da matarka da 'ya'yanka a falo, kuna sharholiya, ana kallon fina-finai, ana a ci wannan, a ci wannan, a yi abin nan, ana masha ana baba na can cikin ɗaki ita kaɗai.
Allah sarki. Haka ne.
Wa ya gaya maka baba ba ta son wannan annashuwar? Idan ka dawo daga wurin aiki, sai ka ce, "Baba, salamu alaikum, baba taso. Taso baba.
Ki zo cikin mu.
Ki zo cikin mu yau, ina son mu zauna mu yi hira." Sai ku je falo a zauna da baba a yi hira. Ɗan tsire ne in ka so a ware shi nan, ga ta ga jikokinta, ga matar ɗanta, ga ɗanta.
Haka.
Cikin annashuwa, wannan happiness ɗin da ake sanya musu. It keeps them going.
Ma'ana yana inganta rayuwarsu kenan.
Yana inganta rayuwarsu. Wannan za ki ga wannan ni'imar na fara'a da sauransu. Za ki ga har wani abin nan, za ki ga mutum ne kamar yana ƙara fargar da rayuwar mutum ne fa. Yana ƙara farfaɗowa.
Wata ƙuruciya tana ɗan dawowa.
Za ki ga tana ƙara tasowa. Amma an kaɗaitar da ke, sai ki ga haka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai wata kalami da wata mahaifiya ta yi. Ta ce, wata tsohuwa ce ita ma, ta ce, "Mu mun riga mun zama gaji kayar.
Allahu akbar.
Lokaci kawai muke jira." Me yasa ta yi wannan magana?
Allahu akbar.
Saboda irin wannan an nuna kawai yanzu lokacin ku ya wuce, yanzu mu lokacin mu ne. To ba a haka. Yana cikin abubuwan da gaskiya kurakuran da muke aikatawa. Wani abu na nan kuma. Akwai wani bawan Allah shekarun baya da na taɓa kallon video clip ɗin shi yana yawo, ban sani ba ko kin taɓa gani a social media. Balarabe ne. Yana jinya mahaifiyar shi ne, kwance kawai take. Ba sai ya kwantar ya tayar. Zai zo kowane safe ya tauna hanta ya sa mata a baki, zaki ga tana tsotsawa. Idan ya gama ya bata ruwa komai zai tafi. Sai ta ce mishi ya bata kuɗi.
Allahu akbar. Kuɗi dai.
Rayuwa tana son kyauta.
Haka.
Babu ruwan shi da ko me za ta yi da kuɗin, sai ki ga sai ya ɗauka ya bata, sai ki ganta cikin farin ciki. To wannan farin cikin yana ƙara zaburar da rayuwar ɗan adam. Ki ga yana keeping ɗin shi going. Wannan farin cikin yana da matuƙar muhimmanci.
Yana da muhimmanci.
Amma sai ki ji mutanenmu na arewa, "To me baba ta rasa? Akwai shinkafa, akwai kayan miya, akwai kaji, akwai menene, sannan ga 'yar aiki tana kula Wa ya gaya maka cewa 'yar aiki na kula da ita?
Da 'yar aiki, da 'yar aiki, da 'yar aiki.
Wa ya gaya maka? A gaban idonka 'yar aiki, ko matarka ce ta sunna, wallahi a gaban idonka ne za ta kula da ita. Matarka ba 'yar uwarta bace, ba jininta bace, ba su haɗa komai ba. So babu wannan shauƙi da tausayi. A gabanka za a yi na'am na'am da baba, amma a bayanka ka san wainar da ake toya baka sani ba. So kyauta, muna magana ne akan kyauta, abin da na ɗauko kenan.
Kuɗi.
Kyauta tana da matuƙar muhimmanci ga iyaye. Idan baki manta ba, shekarun baya in muka je abin nan, ban sani ba, mu dai in muka je gaida kakanninmu, za ki ga, sai ki ga ana haka a zaƙulo lalita, a ciro ₦1 ƙwandala, a ce gashi ku je ku sai alawa. Sai mu karɓa muna murna mu je sayan alawa.
Ƙwarai ko.
Idan baka ba ita kuma sai ta ji farin ciki.
Sai ta ji farin ciki.
Idan ba kwa ba ta kyauta, ina za ta samu ta baiwa jikokinta balle ta ji farin ciki? Akwai masu zuwa, 'ya'yan abokananta, jikokin abokananta da sauransu. Tsofaffi abin da aka san su da shi kyauta.
Kyauta,
Suna son yin kyauta. In ba kwa ba su, ina za su samu? Sai a ce wai ai an bata komai, bata buƙata komai, za ta yi da kuɗi? In binnewa za ka yi, za ta yi bata. Haƙƙinta ne ka bata.
Wato kina dai nufin a riƙa ba su kuɗi.
A riƙa ba su kyauta. A riƙa ba su kuɗi. Kuɗi musamman a riƙa ba su kuɗi. Yawwa. Abu na biyu shine mu yi magana akan quality time ko? Wanda za a zauna a yi hira. The next thing kuma shine vacation. Sai ki ga mutum lokacin hutu, yara sun yi hutun makaranta. Sai a ce to a shirya wannan, za mu je Dubai ne wannan karan, za mu je Dubai ne hutu. Za mu raba shi mu ta gargare. Sai a ce to baba, bari a samu wa baba mai aiki. Ya aiki ta kula da ita. Ko kila baba ma yana nan, shi ma a ce to za a samu su mai aiki a riƙa kula da su, to ga su nan, sai mun dawo baba, sai mun dawo, sai tana kallon ku.
Allahu akbar.
Sai ku je ku hau jirgi ku lula.
Allah
Ce muku aka yi baba ba ta son sharholiya da jin daɗi?
Na'am.
Idan kuka fita vacation, akwai kamar da Bahaushe yake cewa tafiya mabuɗin ilimi. Ba wai mabuɗin ilimi ba ne, mabuɗin rayuwa ne gaba ɗaya. Idan ka tashi ko a garin da kake, ranar da aka ce yau kai yau mu fita wasa, mu fita a kai yara wurin wasa, zaka ga haifa ɗin na daban ne, zaka ga fara'a ta daban ce.
Kwarai suna annashuwa.
Idan kuka fita ka bar inda ka saba da ka je wani wuri, ka fita ka je wani wuri, zaka ji rahamar da ni'imar na daban ne.
Yeah.
To irin wannan rahamar nan da ni'imar nan na sabon wuri yana ƙara haɓakar da rayuwar ɗan adam. Za ki ga wannan nature ɗin ana ta tafiya, ana ƙara tsofi, ana ƙara tsofa, za ki ga an haɓaka, haiba tana shiga, ana abin nan, rayuwa ta ƙara inganta.
Haka. Haka.
So don Allah ku taimaka min magidanta, don Allah ku taimake ni. Idan za a je vacation Dubai, London, Ingila, a yi bisan nan da baba, a je da baba. Kada ku manta su ne silan mu fa, su ne tushen. An yi lokacin da uwa za ta fita bata je da ɗanta ba, in ba ya kama dole ba. Akwai inda uwa za ta je bata je da ɗanta ba. To sai yau kai ɗa da uwar take dogara gare ka, sai ka ce kai za kana sai dai ka samu mata mai aiki.
Haka.
To kin ji kenan.
Na'am. To wato Malama Adama, kai barka barka da bayani. Kin ga wasu ba su san wannan bayanan ba fa. In man da yanzu da kika yi mana bayani, ni ma kaina na karu gaskiya. Wallahi. To jama'a, da fatan kuna saurare, kuna ji, kuna biye da mu akan irin bayanan da muke akan kula da tsofaffi, mahaifanmu waɗanda suka tsufa suka gaji. A nan da ɗan lokaci kaɗan za mu je mu kurɓa ruwa mu dawo insha Allah, ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. A kamar yadda muke magana akai, muna magana ne akan kula da tsofaffi, inda Malama Adama ta yi bayanai kala-kala, ba su lokaci, ba su kuɗi, zuwa tafiya tare da su. To ni ma dai ba zan ɗan rasa abin da zan ɗan ce ba. Akwai fita kamar yadda Malama Adama ta ce, wannan fita ba ina nufin na tafiya wata ƙasa ba kamar yadda Malama Adama ta ce. Ina nufin fita cikin gari haka. Akwai lokacin da za a ɗan fita a ɗauki baba a je tare, koko wani lokaci a fita ma atisaye da ita. Atisaye muke cewa ko?
Ƙwarai.
Ta ɗan tattaka, ta ɗan tattaka, a ɗan tako daidai inda za ta iya kaiwa. Da haka ma baba, in akwai baba tsoho haka, shi ma tare. A riƙa carrying ɗinsu along, ana ɗan activities da su wanda za su ji cewa eh, su ma ana tare da su. Sannan akwai kyaututtuka banda na kuɗi da Adama ta faɗa. Kyauta kamar ka sai wani abu ka kawo musu. Kai ka san iyayenka, ka san abin da suke so. Me yiwa baba tana son atamfa. To kaka ce wai me baba za ta yi ta atamfa tunda ta riga ta tsufa. A'a, siyo mata kawai, siyo atamfar ta ka bata. Turmin wakis mai kyau, super wax mai kyau, siyo ka bata. She is worth even more than that. In ta ɗauka ta ba wani is okay, amma dai ya faranta mata rai. Suna son kyauta sosai. Wani lokaci har ma kana iya dunkula shi a fefan nan mai walƙiya wanda ake sa na gift, wanda dai kake kai ma 'yan matanka. To su ita ma baba 'yan mata ce ai, idan tana son tana cikin lokaci, kai ma sai ka kai mata. Abu na gaba wanda zan ɗan yi ƙari a kai shine a hira da su. Dama Malama Adama ta ce a ba su lokaci, to hira ina son in faɗi irin hirar. Wani lokaci mukan rena iyayenmu da suka tsufa, sai muga kamar ba sa cikin zamani, babu amfanin a yi wata hira da su. A'a, in ka zo gaya musu, kai baba, ka ga Tinubu ya ci zaɓen nan da aka yi na Najeriya. Ka ga Malam Uba Sani ya ci gwamna. Eh? Sai ka ɗauko national issues, abubuwan da ke faruwa. Kar ka damu da wai bai sani ba fa. Ya sani. Idan ka yi haka nan zai ji daɗi a cikin zuciyar shi, ya ga okay, ashe bai fita yayi ba, shi ma yana cikin zamani. Sannan kada mu manta waɗanda suka tsufa akwai wata matsala tare da su da ba mu ganewa. Ba sa ji sosai.
Ƙwarai.
Jin su yana raguwa.
Ragagge ne.
So akwai abu biyu, idan muka zo magana da su, mu daina sauri, mu riƙa magana a hankali. Don su tsofaffi suna da wani kawaici na nan, ko ba su gane abu ba su son su dame ka, sai su nuna maka kamar sun gane. Kamar yadda ne in suna da ƙurji da kai, suna da wata damuwa da kai, akwai abin da kake musu da ba sa so. In ka zo sai su ce Allah shi maka albarka. Kai sai ka je kana ta tunƙaho baka san cewa mahaifinka na da wani ciwo da kai ba. In ba zama kai da shi ka tambaye shi akwai wani abu da nake maka wanda baka so, ka gaya min, ka gaya min saboda in gyara. To irin wannan lokaci ne za ka ga ya ɗan ce maka to a gyara kaza. To idan muka zo magana da su wani lokaci ba sa gane fa.
In kai burbur yadda za ka yi magana hira da ƙawayenka, kai burbur kai magana ka ba su gane ba. Wani lokaci ba sa ji, in kuma wani lokaci ya ji ka to bai fahimta ba. To sai ka yi magana a hankali, ka tabbatar da yana fahimta abin da kake cewa. Baba, wallahi ai ɗazu ko an fitar a jarida cewa mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zai gina wani katafaren wurin buga ƙwallo a Abuja, ko kuma zai yi wurin gidan ruwa a Katsina, ko kuma zai gina wurin tonon zinari a Zamfara. To irin haka nan. To sai ka ga kana carrying ɗin shi along, sai ce, "Okay, ashe dai ba su ganin kamar na fita, ya suna ganin ina cikin zamani." Za ka ga yana jin daɗin tattaunawa. Wato a duk lokacin da kake abin da kake tunanin baba bai so ko baba ba ta so, in ka zo kana irin wannan hira da su, ka kalli fuskokinsu, expression ɗinsu, za ka ga cewa suna murna da wannan. To wannan shine muka ce za mu ɗan tsakuro mu kira ga al'ummarmu mu kyautata mu'amala tsakaninmu da iyayenmu, yana da fa'ida sosai. Jama'a, to a nan fa za mu kwana yau, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu ko kuma gidan kallon nan namu mai suna Queen Amina TV wanda ke YouTube. Idan kun je ku garzaya, ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku aika ma duniya gaba ɗaya ta ga wannan shiri. Sannan ku ci gaba da sauraron mu, wani makon mu dawo muku, mu sake kawo muku wani ƙayataccen shiri. Malama Adama, me za ki ce?
To jama'a, ɗan abin da zan ɗan faɗa dai shine wannan maudu'in namu na yau akan tsofaffi, idan kuka hankalta za ku ga kamar tamkar sadakatar jariya ne. Idan kuka yi sharing, akwai waɗanda sam ba su farga da irin waɗannan ba. Don haka ku yi sharing, ya zamanto kuma sadakatar jariya ne daga gare ku zuwa ga al'umma. Ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing saboda ya kai ga waɗanda suke sakaci da iyayensu. Duk wanda ke sakaci da iyayensu ya ji, ya saurari, ya kalli wannan shiri namu, kai ma kana da lada, mu ma muna da lada. Don haka ya zamto sadakatar jariya. Jama'a, assalamu alaikum. Kada ku manta da social media handles ɗinmu na Facebook da Instagram, Daily Life Issues with Amina and Adama. Ku saurare mu wani satin mai zuwa. Assalamu alaikum.
Mu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.